To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu yanzu fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya ma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari bayan Allah ya yi masa rasuwa. Idan ba ku manta ba, jiya jiya dai aka wayi gari da cewar lalle tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya rasu. To tun daga wannan lokaci gaba ɗaya kafafen sada zumunta suka ɗauka, gidajen rediyo, gidajen talabijin da gidajen jaridu, inda aka ci gaba da yaɗa wannan labarai. Tun daga wannan lokaci shi kanshi gwamnan Katsina ya fito ya yi magana, inda ya ce yau Litinin ne lalle za a je a yi mishi wanka sannan a sa mishi likafani a kai shi makwancinsa. Duk da dai bai faɗi daidai wani lokaci ne ba, to amma dai muna ganin ƙila za su sanar yau da safen nan, wanda ya ga yana da ikon zuwa ya je garin Katsina in bayan an dawo da gawarsa. Tunda dai a yanzu haka gawarsa tana ƙasar waje, an tura mataimakin shugaban ƙasa domin ya je ya yo mata rakiya zuwa nan Najeriya. Abin da zai baka mamaki shine shi dai wannan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, kowa ya san shi ne sanadiyar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Kuma tun kafin Buhari ya samu mulkin ƙasar nan, tun lokacin yana kamfe, lalle mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake fitowa yana mishi waƙa, har aka samu aka kada gwamnatin Goodluck Buhari ya ƙarfi ƙasar nan. Lalle kafin Buhari ya hau mulkin ƙasar nan, talakawa da dama lalle sun nuna Buhari soyayya, inda a wancan lokaci da aka ce Buhari ya ci zaɓe a ƙasar nan, talakawa da masu kuɗi, 'yan sanda da sojoji, inda aka fito aka dinga yawo a wancan lokacin ana gode ma Allah. Sanadiyar haka aka dinga samun haɗuɗɗura waɗanda su a kansu likitoci wancan lokaci lalle sun ji matuƙar tsoro, inda za su ga an kawo musu mutane a karere, kafin a gama maganin wannan an kawo wannan, kuma kowane yana buƙatar aikin gaugawa. To sanadiyar haka ma baccin an gama wannan wahalhalu, lokacin da aka zo zaɓen gwamnoni, to da dama sai mutane kowanne suka fito cikin anguwansu suka hana guje-guje da mashina da motoci, saboda gudun abin da aka yi a zaɓen shugaban ƙasa kar ya zo ya ƙara maimaituwa na rasa rayuka da kuma asarar dukiya da aka yi. To abin da zai baka mamaki, idan da a ce a wancan lokaci ba ba Buhari mulkin ƙasar nan ba, to kai ka tabbatar da yaƙi za a yi, domin an ba shi mulkin ƙasa sama da mutum 1000 sun mutu wajen murna. To na tabbatar da ba shi mulkin ƙasa ba, sai ka samu kusan mutum miliyan 1 wanda za su rasa rayukansu. Domin a wancan lokaci ko da wasa ka kuskura ka ce ka fito ka ce kai kana PDP ne ko kuma kana wata jam'iyya, to lallai talakawa za su kashe ka, domin sun san kana nuna musu cewar kai ba mai son a ci gaban ƙasa ba ne ba, mai son ƙasa ta koma ba ne. To amma shi wanda aka zaɓa domin ƙasa ta ci gaba, tun daga wancan lokacin shekaru 8 da ya akan mulkin shi har Tinubu ya zo ya karɓa, yanzu ya shekara 2 babu wani ci gaba da aka samu a ƙasar nan in banda wahala da aka dinga sha 100%, kuma kowa ɗanɗana kuɗarsa, musamman masu iyalai. Domin yanzu yara ƙanana waɗanda suka kamu da ciwon yunwa a Najeriya, Allah ne kaɗan ya san iyakarsu. Kai a mulkin Buhari irin azaba da talakawa aka gallaza musu da su kansu masu kuɗi duk ba su sha ba, lallai ta da matuƙar yawa. Musamman yanzu idan ka taɓo ɓangaren 'yan Shi'a, ka duba ka ga yanda gwamnatin Buhari ta turo sojoji da 'yan sanda ake kama 'yan Shi'a ana kashe su, wasu kuma ana kama su ana kai su gidan yari, ba irin azabar da ba a yi musu ba. Inda a wancan lokaci Zakzaky da kanshi ya fito ya magana ya ce lalle duk wannan abin da ake mulki ne kuma zai kare, kuma rayuwa kamar yau ce. To abin da Zakzaky ya faɗa ya faɗi gaskiya. Gashi dai yanzu Buhari ya riga ya mutu, ba soja a hannunsa, ba ɗan sanda a hannunsa, ba immigration a hannunsa, babu kwastam a hannunsa, kowa nashi ya guje shi ya bar shi, hatta duke da tara lalle ya bar ta a nan duniya. Dama haka ya zo shi kaɗai lokacin da uwarsa ta haife sa, kuma haka ya koma yanzu ga Allah. Iya abubuwan da ya shuka na alkhairi to su ne fa za su cece shi a lahira. Duk kuma wani sharri da ya aikata lalle shi ma zai bi shi. Domin yanzu a matsayin shi na shugaban ƙasa, banda waɗanda 'yan bindiga suka kashe a ƙasar nan irin Zamfara, jihar Katsina, Neja, Abuja da duk wata jiha da ke Najeriya, banda ire-iren waɗannan mutane, 'Yan Shi'a yanzu kaɗai da aka kashe yanzu a ƙasar nan, su kansu aka ce ma ka amsa tambayoyi dalilin mulkin ka aka kashe su, ka ba za ka iya amsa tambayoyin nan cikakku ba. To kaga barantana sauran irin abubuwan da ya faru a ƙasar nan na cin hanci da rashawa da rashin taushen talaka da ƙuntata wa mutane, domin tunda Buhari ya mutu samun kaga wanda zai fito yana mashi fatan alheri yana da matuƙar wahala, sai dai na masu fitowa suna zagin sa lallai su ne suka fi yawa a ƙasar nan tamu. Ƙuru-ƙuru kuma ake yin bidiyo ba wai a ɓoye ba, inda wasu suke cewa lallai su fa ba su taɓa yafe masa ba, domin kowa ya san sanadiyar mulkin Buhari nan ne man fetur a lokacin nan lita bata kai na 100 ba, amma tun da ya zo ya karɓi ƙasar nan sai da ya bar litan mai 180 sannan ya sauka ya bar ƙasar nan. Mashin da ake sai da shi 100,000 sai da Buhari ya mai da shi 500,000 sannan ya sauka ya bar ƙasar nan, kai da abubuwa da dama waɗanda ba za su iya lissafuwa ba. To shi yasa ko da wani lokaci yanzu talaka idan kai musu maganar Buhari abin yake ɓata musu rai. Kuma ni na san yanzu can gaba ko da jikan Buhari ya fito ya ce yana son mulki a ƙasar Najeriya, mu dai ire-iren mu iyaye banda ƴaƴanmu da za su taso, in dai mun gaya musu gaskiya sun yarda, kun san ba za mu taɓa bari lalle a ce su zaɓi ɗan jikan Buhari ya zo ya ƙara mulkin ƙasar nan ba, domin dai an riga an san wahalar da aka sha. Domin mu kanmu matasa babu bin magana iyayenmu ne, shi yasa muka shiga wannan hali. Domin lokacin da Buhari ya fito sun gaya mana gaskiya kafin a haife mu ba, ya yi mulkin soja ba irin wahalar da ba sha ba, inda ya ce a wancan lokacin kayan abinci sai an sai da shi farashi ɗaya, da wanda ya so 10 da wanda ya so 5, lalle dole sai an kare da shi an sai da shi farashi ɗaya. A wancan lokacin aka shiga yunwa ta masifa, shaguna na tireda ko ina aka kukkulle, a ɗauko garin rogo a haɗa shi da omo, haka aka dinga kare 'yan kasuwa, wasu sojoji suka kashe su saboda tsabar ƙarfin mulki. Amma talakawan mu da yake mu ba mu san abin da ya faru a wancan lokaci ba, a matsayin mu na yara muka zo muka zaɓe shi a yanzu gashi mu zo muna da na sani, wanda kuma har mu mutu a cikin wannan da na sani za mu mutu, domin shi dai ya riga ya kafa wannan ƙasa akan bala'i kuma ya mutu ya bar talakawa a cikinta. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, kai lakin. Muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Ba za ka nemi ka ji ko dalilansu na waɗancan abubuwan ko ka ji nasu ɓangaren?
Ai na sani, na sani, Na sani ai. Yawa. Mulki ne iyakanta dai nan duniya ne ko? Mulki ne iyakanka iyaka kai mulkin kwana nawa ne zai zo ya ƙare. Ita ma rayuwar za ta ƙare. Kuma ai lokacin da aka rabe ni, an wani minista cikin ministocin Buhari din ya bugo man waya, na ansa. Ina an harbe ni ina kwance. Na ce kaga abin da gwamnatin ku ta yi min ku. Na ce ka ce ina gaida Janar Buhari. Ku yi gwamnati lafiya sai mun haɗu a lahira.
To
Abin da na ce musu kuma ko zaɓin sai shikenan, duk abin da za ku yi ku yi, a za mu tsaya gaba ga Allah gobe kiyama, kuma kiyama ba nisa take da shi ba, kamar kibtawan ido ne muna tsaye gaba ga Allah.
Dogo na Daura an tafi, dan ba zan ce baba ba kuma ba zan ce Muhammadu ba, dan idan na faɗa haka ma kamar nayi sako ne wallahi. Na rantse muku da girman Allah, mutane suna target ɗina wai mi zan ce akan Baba Buhari da akan Dogo na Daura da ya mutu. Wallahi in dai zan yi wa Dogo na Daura addu'a, to zan yi wa Netanyahu addu'a. In dai zan yi wa Dogo na Daura addu'a, mai addu'ar Allah ji kansa, wallahi zan yi wa Netanyahu addu'a. Don wallahi Netanyahu ya linka Buhari so dubu imani. Netanyahu shugaban ƙasar Isra'ila wallahi ya fi Buhari imani, ya fi Buhari adalci, ya fi Buhari iya mulki. Wallahi in dai zan yi wa Buhari addu'a, wallahi zan yi wa Netanyahu addu'a. Saboda ko banza Netanyahu yana son ƙasarsa, yana son 'yan ƙasarsa, kuma yana son ci gaban ƙasarsa. Duk wannan kashe-kashen da kuka Netanyahu yana yi, wallahi yana yin sa ne saboda 'yan ƙasarsa su ji daɗi. Yana yin sa ne saboda ya gina 'yan ƙasarsa. Yana yin sa ne saboda ya ƙasarsa ta kai wani mataki. Amma banda Baba Buhari, shi Buhari da ya zo kashe 'yan ƙasar yayi, ya mai da su ƙasa, ya hana su ilimi, ya hana su ci gaba, ƙarshe ma ya ƙaƙaba musu yunwa su mutu ga baki ɗaya. Wannan bawan Allah ne za ku ce Allah mai addu'a Allah ji kansa? Ai na rantsi da girman Allah, idan akwai wata wuta da tafi ta can ƙarshe ta ƙasa, wallahi shi za mu roƙa masa. Saboda ni duk duniya ban taɓa ganin azzalumin mutum kafiri arne irin Baba Buhari ba wallahi. To yanzu ga irin ta nan, ga irin ta nan, gwara ma da Allah ya sa muka ga mulkin ka. Da yau Buhari baka hawo mulkin Najeriya ba, da yanzu Daura da Katsina da ko ina tana nan bal ana ta koke koke, wallahi sai kaga ana yau kabarin sajida, dan baiwa, dan baiwa waliyin Allah ya mutu. Haka ne a koda yaushe muke cewa Allah ya nuna mana munafikan musulmai abu ta kansu. Ya ku 'yan Najeriya, wannan shine ƙarshen mulkin Najeriya. Har gobe, har gobe, wallahi al'azin gashi dai 'Yar Aduwa Ƙaramin mulki yayi, bai wuce na shekara 2 ya mutu ba ko, amma wallahi har gobe duk wanda ya tuno da Yar'Adua sai ya mai addu'a, sai ya mai addu'a Allah ji kansa. Duk wanda ya tuno, saboda ko banza Yar'Adua da yana raye, da ya cimma gacin mulkinsa na shekara 8, wallahi da yanzu wannan Najeriya ba ita ce a yanzu ba. Da wannan Najeriya da wannan famar da muke ciki da ba ita ce a yanzu ba. Tunda ko banza kai da yanzu 'yan Maiduguri, ina ganin in dai kai afafan Maiduguri ne, wallahi sai an biya ka salary. In dai kai haifafan a Bauchi ne, sai an biya ka salary. In dai kai haifaffen sauran garuruwan nan da Yar'Adua ya fara aikin tonan mai gadan-gadan, ya tura kayan aiki, aka ci gaba da aiki, aiki yayi nisa lokacin da Yar'Adua yake da rai, na rantse da girman Allah sai an biya ka salary. Da yanzu duk wannan tashin hankalin babu, duk wannan ɓace-ɓacen babu. Da wallahi Najeriya ta canja a yanda ba yanda muka santa yanzu ba. Wallahi, wallahi Yar'Adua za mu mai addu'a, amma Buhari, Buhari, na rantse da Allah, ni dai da in mai addu'a, in dai zan yi wa Buhari addu'a, to zan yi wa Netanyahu addu'a. Wallahi zan yi wa Netanyahu addu'a. Wannan shine ƙarshen mulkin azzaluman. Ka je Yahudawan sun baka mulki, Turawan sun baka mulki, ka ba hanyar da kake so ka bi, ka duk abin da suke so ka yi musu. Yau gashi nan ka tafi lahira, zaka tafi daga kai sai halinka, a inda babu American ɗin, a inda babu ƙasar Yahudin, a inda babu Faransa. Me amfanin duniyar? Me amfanin neman duniyar? Me amfanin zuwan ku duniya ma? Me amfanin ku? Wa'annan su ne manyan mu a lokacin da manya-manyan 'yan arewan suka goya maka baya, suka goya maka kai. Wallahi arewa ba manya, wallahi manya dai arewa ba manya. Idan za mu farka ma mu farka. Wallahi yanzu ga irin ta nan, ga irin ta nan. Yanzu tsakaninku da Allah, shugaban ƙasar Burkina Faso zai mutu? Wallahi a yau shugaban ƙasar Burkina Faso ya mutu, ba ma 'yan ƙasarsa ba, 'yan wata ƙasar ma sai sun cika ƙasarsa. A yau shugaban ƙasar Nijar zai mutu, ba ma 'yan ƙasarsa ba, ba fata nake ba, ko da yake tana kan kowa, wallahi 'yan wata ƙasar ma sai sun cika ƙasarsa. Kuma sai kaga addu'an fatan alkhairi ta ko ta ina. Wannan fa ba fa 'yan ƙasar ba fa, 'yan wata ƙasar. Yau ga ba har ka tafi, ka sa mana yunwa, ka mana tashin hankali, Boko Haram ta ci gaba, kidnapping ta ci gaba, ka garkabe boda boda har yanzu ba buɗe ba. Eh, aikin da Yar'Adua ya ɗauko ma kai baka ƙarasa ba, ka zo ka rushe kuma ka tafi da shi a haka. Ka zo ka fifita kudu, duk wani aiki na kudu kana yi. Allah ya isa, Allah ya isa Baba Buhari, Allah ya isa. Wallahi ba za mu taɓa yafe maka ba. Kuma wallahi addu'a in dai na tuno ka a raina, wallahi ba zan ma addu'a, sai dai ma addu'ar Allah ya tsine ma, kuma Allah ya san mu. Ni babban takaici na ma lokacin da aka nemi taimakon nan ina Najeriya, lokacin wallahi ajin jama'a leburanci nake a wannan lokacin, doya nake turawa a bairo, a bairo doya nake turawa a bairo, haka nake bi lungu lungu ina saida ta sannan in samu na abinci. Amma da Buhari ya zo ya nemi taimako ya sayi wannan katin, ina ji ina gani a banda kuɗi a wannan lokacin, wallahi da na sayi katin 3,000 na tura. Allah ya isa katina na 3,000, Allah ya isa katina na 3,000, dan wannan lokacin 3,000 ba ƙaramin kuɗi ba ne. Ka zo gashi muka kai ka, kuma kai ka zo ka kai mu. To da Allah ya sa gashi mu ba mu tafi ba, kai ka tafi, ka tafi kuma a wulakance, ka tafi a ɗaiɗaice, ka tafi a keɓance. Abun kunya ne a ce Baba Buhari ya mutu a Ingila. Ina ma a Saudiya ka mutu, ina ma a Maka ka mutu, ko banza zaka je, zaka dama, ko da ke dama abin da kake yi shi za a yi ma. Su kai wa aikin kuma a can Allah ya ɗauki rayuwarka, a inda babu rahamar ma gabaki ɗaya. A can ka je, maimakon ka gina ƙasar, da yanzu 'yan Ingilan ne za su zo su dinga neman aiki, su dinga neman aiki a ƙasarka, da ka yi adalci. Allah ya isa, Allah ji kan Yar'Adua. Jama'a, duk wanda ya tuno Buhari, dan Allah ya tuno Yar'Adua. Yar'Adua shine zakin da ya so ya fidda arewa a cikin halin da ke ciki, shine mai kishin da ya so ya fidda arewa a cikin halin da take ciki, amma a kashe shi. Wallahi da ka bi wa'ancan turawan, gwara a yi maka irin ta Yar'Adua, da yanzu Allah kaɗai san irin addu'ar da za a yi ma. Yanzu ina gidan, ina kuɗin, ina mulkin? Yanda ka taho tsirara haka za a je abin ne ka tsirara. Yanda aka sa ɗan ƙauye haka za, yanda aka sa ɗan ƙauye a rami haka za a turbiɗe ka. Yanda mahaukaci idan ya mutu za a birne shi a rami, kai ma haka za a binne ka. Yau ina karatun, ina ilimin, ina turancin, ina kuɗin, ina takamar, ina mulkin? Yau babu, yau babu. Yau da kai da Laure mai waina duk ɗaya, ƙarshen ta kenan. Amma da kuna tuna irin wannan abin, da kuna tuna irin wa'annan ranar, na rantse da Allah da kun yi adalci. Da kuna tuna irin wa'annan ranakun a matsayin ku na shekaru masu dogon shekaru, na rantse da girman Allah, in dukiya, in duniya za a baku, za ku ce ba kwa so. Yau gashi nan ka tafi. Yau in dai dan Najeriya ne, ba munafikin dan Najeriya ba, mai kishin Najeriya, wallahi Buhari baya ma fatan alkhairi kuma baya yafe maka. In dai dan Najeriya ne, cikakken dan Najeriya mai kishin Najeriya, wallahi baya yafe maka. Don wallahi gwara Netanyahu a kanka, gwara Netanyahu su dubu a kanka.
Kuma Allah tsine maka, Allah ya ƙara maka nauyin ƙasa, Allah ya sa ka girba abin da ka samu, abin da ka yi mana.